Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau za mu nuna muku yadda ake ƙara waya sauri, domin za ka ga wata wayar tana ma slow, ba ta ma yadda kake so. To ya za a yi ka ƙara wayar ka sauri? Yau za mu nuna muku yadda za ka yi, ba application za ka ɗauko ba, ba wani abu za ka ɗauko ba, a cikin wayar za ka gyara ta kai da kanka. Yadda ake ƙara waya sauri shine za ka ga cewa wani sa'in tana ma hooking, wani kuma ga ta dai za ka ga sabuwar waya ce amma ba ta ma abubuwa, ba ta functioning yadda ya kamata. To yadda abin yake shine za ka zo ka shiga cikin setting na wayarka. Idan ka shiga cikin setting, za ka zo ƙasa gunda aka sa system ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. Idan ka danna system, zai buɗe ma shi kamar haka. To abin da zai faru shine za ka zo nan ƙasa gunda aka sa maka developer options, sai ka danna shi. Kana danna developer option, sai ka yo ƙasa, za ka ga developer options, za ka ga memory, za ka ga create bug report, za ka ga screen lock, za ka ga desktop backup passport. To duk babu ruwanka da su. Abin da zai faru shine za ka zo wajen da aka sa running service, sai ka danna shi. Kana danna running service, yauwa, za ka ga gu ya buɗe ma kamar haka. Za ka ga system 883 RAM. To a nan ne za ka gyara RAM, saboda shi RAM shi ne yake tafi da wayarka. Yanzu idan kuka duba, za ku ga daga nan sama wasu lambobi suna ƙaruwa, suna raguwa. To yanayin yadda yake aiki a wayarka shine zai sa wani sa'in ta yi zafi, ko kuma ka buɗe wa'yansu abu a background baka sani ba. Ka shiga can, ka fita can, baka rurrufe su ba, kamar ka su ma suna aiki ne. To yadda za a yi ka rufe abin shine za ka zo daga nan ƙasa inda aka sa Android system, za ka zo na farko. Ni nan ina aiki da A to Z recorder, babu ruwana da in ce zan taɓa ga Android system, ga Android system. To abin da zai faru, na fara da kan wannan Bluetooth ɗin, sai na rufe shi. Zai ka sa ma stop, sai ka yi stopping ɗin shi, sai ka ce OK. Yauwa, sai ka zo wannan gun da aka sa carrier system, duk sai ka bi ka rufe su, sai ka ce duk stop. Idan duk kai rurrufe su, misali ga Google shi ma sai ka rufe shi. Duk za ka bi duk ka zo nan duk ka rufe su. Idan ka rufe su, duk za ka bi duk ka rurrufe shi. Duk wanda ya sa ma dai stop ɗin nan, this service was started by it application, stop it cause application to fail. To duk idan su ka rurrufe shi, to za ka ga wayarka ta samu RAM ɗinka ya ƙara fresh. In ya fresh, za ka ga free ɗinsa ya ƙaru, kuma za ka ga wayarka tana functioning sosai ba kamar yadda ya kamata ba. Sannan hanya ta biyu ta wajen ƙara waya sauri shine za ka zo ka fita daga nan ƙasa. Kowace Android tana da wannan back ɗin, tana da kuma wannan zero ɗin da wannan square ɗin. Za ka zo ka danna wannan square. In ka danna square, za ka ga abubuwan da ka buɗe. Kamar yanzu ka ga wannan, sai ka cire shi, za ka danna shi sama. To duk waɗannan abubuwan su ne wanda suke running a kan wayarka, duk baka rufe su ba. Kamar ga WhatsApp nan, shi ma za ka zo ka rufe shi. Duk idan ka bi, kun ga nan duk abu ne wanda shi ma fa yana nan yana aiki da injin waya. To wannan shine za ka ga wayarka wani sa'in tana slow, ka rasa menene, ka dinga cewa virus ne ko kuma menene. To duk babu ruwanka da shi. Sannan hanya ta uku ta wajen ƙara waya sauri shine, duk nan kun ga duk na buɗe su. Hanya ta uku ta wajen ƙara waya sauri shine za ka zo ka shiga cikin Google Play Store. Shi ma ba application za ka ɗauka ba. Yawwa, idan ka shiga Google Play Store, sai ka zo nan daga nan gurin wajen icon ɗin nan, sai ka danna shi. In ka danna shi, za ka ga wani gu da aka sa Play Protect, sai ka zo ka danna shi. Idan ka danna Play Protect, zai sa ma no problem found. To idan da problem ma babu, sai ka ce scan. Kana yin scanning akan Google Play Store, zai kama ma duk wani application da yake da matsala akan wayarka, zai nuna ma shi a nan, sai ka goge shi. To yanzu dai gashi wayata ba ta da wani problem, zan iya ficewa. Ga yi recently application da na yi aiki da su, ga su nan. Yauwa, mun gode. Idan yau kuka fara ziyartar Tamim Tech Tube, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kar ku manta da like da comment. Ta nan ne za mu dinga samun ƙwarin gwiwar kawo muku waɗansu abubuwa. Sannan da duk wanda ya shigo wannan channel yana sabo, muna mai barka da zuwa. Sannan kar ya manta ya danna mana subscribe.
Domin duk sanda muka ɗora sabon bidiyo ya dinga ganin shi a notification yana shiga. Mun gode.